Na farko, mutum ya yi jima'i da sassafe. Kun ji wannan? Na biyu, mutum ya yi wanka tare da matarsa. Na uku, ya fita masallacin da sassafe. Na huɗu, ya je masallacin Juma'a a ƙasa, kar ya hau abu hawa. Na biyar, in ya je ya samu sahun gaba, yana kusa da liman. In mutum ya cika wannan, ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi. An Aus ibn Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man igtasala yawmal jumu'ati wa ghassal wa bakkara wa ibtakar wa dana wastama'a wa ansat, kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan hadisi, Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'i Tirmidhi. Abinda wannan hadisi ke cewa shine, idan mutum, man, yadda riwaya take cikakkiya, man ghassala wa ghtasal wa bakkara wa btakar wa masha wa lam yarkab. Yace duk wanda da safe ya tashi, ghassala wa ghtasal, ya sa aka yi wanka kuma shi ma yi wanka. Malamai suka ce ma'anan ka sa a yi wanka shine ya kwadaitar, ya sa matarsa, ya sa mata dole sai ta yi wanka, don in ya bar ta kawai ba za ta yi wankan Juma'a ta samu wannan ladan ba, sai dai ta yi kwalliyar Juma'a. Ya ce to ya yi jima'i da ita ta yadda zai sa ta ta yi wanka da sassafe, kuma shi ma igtasal, shi ma yi wanka da sassafen, sai samu ladan wankan Juma'a da ladan wankan janaba. Sai hada da wancan hadisin da muka faɗa, sai zama ya irin na hadisin Abu Huraira, in ya zo wankan, cikakken wankan janaba ya yi, amma kuma da niyyar wankan Juma'a. Shine ghassala wa igtasal. Ana fahimta ko? Sannan kuma mutum in ya zo sai ya fita ya je masallaci da sassafe. Shi yasa a cikin wata riwayar ya ce, a cikin riwayar Imamu Malik ina tsammani, cewa sai ya fita fi sa'atil ula, sai ya fita a sa'a ta farko. Sa'a ta farko ita ce ƙarfe 1 na musulunci. Ai ƙarfe 1 na musulunci na ce muku shine karfen da yake zuwa bayan fitan rana. Daga rana ta fito an shiga ƙarfe 1. Ana fahimta? Har zuwa ƙarfe 6 lokacin da rana ta yi zawali, lokacin kuma za a shiga sallah kenan. An fahimta ko? To ana nufi ka je masallaci tun ƙarfe 6 kenan zuwa ƙarfe 7. Kwarai da gaske. Shine ai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira, idan ka je a irin wannan lokacin za a baka ladar kamar wanda ya sadaka da me? Da raƙumi. Wanda ya je a ƙarfe 2 yana da wanda ya yi kamar sadaka da saniya. Wanda ya je a ƙarfe 3 kamar sadaka da rago. Wanda ya je a ƙarfe 4 kamar sadaka da kaza. Wanda ya je a ƙarfe 5 kamar sadaka da wa? Da kwai. Kaga ƙarfe 11 kenan yana karewa. To ana shiga ƙarfe 12, ai an shiga na ƙarshen, ya riga lokacin zawali. Annabi sallallahu alaihi ya ce lokacin ba abin da zaka samu, saboda mala'iku sun zo, su ma za su ajiye takardun su saurari huɗu ba. Haka duk wanda yake so ya shiga cikin wannan ya gwada. Sannan idan ka je ka samu sahun gaba, a wata riwaya fa sallama qudira lahu, sai ta nafilolinsa, kai raka'a biyu ka ajiye, kai ka karanta Alqur'ani, ka samu a lokacin kai karatunka na Suratul Kahf, kai ta tasbihi, kai ta addu'o'i har zuwa lokacin sallah liman ya zo, sai zama kana kusa da liman. Kowa yana tsinkayo liman yana huɗuba daga can, kai kuma gashi wadana minal imam, ga ka ga liman din, ai huɗuba tare da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ka ji ladan da za a baka. Duk taku ɗaya da kai daga gida zuwa masallacin, kowane taku ɗaya za a baka ladar shekara guda. Shekara gudan kuma mai cike da azumi da rana, mai cike da sallah da daddare. Ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan maganar da ladan, sai wasu malamai suka ce wannan hadisi bai inganta ba saboda ladan yayi yawa. Malam Albani sai na gani a cikin ta'alikinsa ga wannan hadisi ko a cikin silsila, ya ce wasu sun ce wai hadisin munkar ne, yana da nakara saboda lafazin ya nuna ladan yayi yawa. Ya ce ladan yana yawa a wurin Allah ne? Ya ce bari ka ji, waɗanda suka ce ladan yayi yawa ba su tsaya sun auna kafin ka ci ladan nan fa akwai wahala. Don haka ka gwada.